أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وخلفنا خيرا منها. Yanzu nan muke samun labarin rasuwan Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Jinyar malam kuma Allah ya kawo ta ƙarshe. Muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah shi yafe masa kurakuransa. اللهم اغفر للشيخ Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، لا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. اللهم حاسبه حسابا يسيرا. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم لا تحرمنا أجره، اللهم لا تفتنا بعده. اللهم جازي بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم بدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم نقه من خطاياه كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. واغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. Allah ka yafe wa malam, Allah ka ji kan malam, Allah ka sa aljanna ta zama makoma ga malam, Allah ka yafe masa dukkanin kurakuransa, mu kuma Allah ka yi mana arzikin cikawa da imani. Muna gabatarwa al'ummar musulmi da ta'aziyar rasuwar malam. Allah ya yafe masa, Allah ya ji kansa, Allah ya sa aljanna ta zama makoma a gare shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kafa bil mautu wa'idan, wato ita mutuwa ta isa ta zama wa'azi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya kyautata makwancinsa, Allah ya alkinta zuri'ar da ya bari, Allah ta'ala ya cika masa ladansa, Allah ta'ala ya masa sakayya da mafificin alkhairi, Allah ta'ala ya yafe masa laifukansa da kurakuransa. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Wato yan uwa, kun ga rayuwa fa kenan. Duk abin da kake yi, wallahi akwai lokacin da zaka zo ka tafi. Dama Allah ta'ala ya gaya mana yanda aka zo ɗaya bayan ɗaya, haka za a koma ɗaya bayan ɗaya. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Yanda aka zo ɗaya bayan ɗaya, kowa in lokacin shi ya zo zai tafi. Saboda haka babu abin da yake gaban mu sai ƙoƙarin gyara goben mu, domin idan mun koma zuwa ga Allah subhanahu wataala mu samu kyakkyawan sakamako, mu samu kyakkyawan makoma a wurin Allah subhanahu wataala. Duniya nan ba komai bace, ruɗi ne. Duk abin da kake da shi, duk abin da ka samu, duk abin da ka rayu da shi, daga ranar da Allah ta'ala ya karɓi ranka, shikenan wannan abin ya tashi a banza. Saboda haka kar mu bari ruɗin duniya ya sa mu bin Allah. Duk wanda ya bi Allah ya yi nasara, ya dace, ya kuma ci riba. Wanda kuma ya saba wa Allah, ya ƙi bin tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, ya taɓe, ya yi asara. Allah ta'ala ya ji kan dakta, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya tabbatar da diga-digan mu akan abin da yake shine daidai kuma ya daidai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kafa bil mautu wa'idan, wato ita mutuwa ta isa ta zama wa'azi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya kyautata makwancinsa, Allah ya alkinta zuri'ar da ya bari, Allah ta'ala ya cika masa ladansa, Allah ta'ala ya masa sakayya da mafificin alkhairi, Allah ta'ala ya yafe masa laifukansa da kurakuransa. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Wato yan uwa, kun ga rayuwa fa kenan. Duk abin da kake yi, wallahi akwai lokacin da zaka zo ka tafi. Dama Allah ta'ala ya gaya mana yanda aka zo ɗaya bayan ɗaya, haka za a koma ɗaya bayan ɗaya. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Yanda aka zo ɗaya bayan ɗaya, kowa in lokacin shi ya zo zai tafi. Saboda haka babu abin da yake gaban mu sai ƙoƙarin gyara goben mu, domin idan mun koma zuwa ga Allah subhanahu wataala mu samu kyakkyawan sakamako, mu samu kyakkyawan makoma a wurin Allah subhanahu wataala. Duniya nan ba komai bace, ruɗi ne. Duk abin da kake da shi, duk abin da ka samu, duk abin da ka rayu da shi, daga ranar da Allah ta'ala ya karɓi ranka, shikenan wannan abin ya tashi a banza. Saboda haka kar mu bari ruɗin duniya ya sa mu bin Allah. Duk wanda ya bi Allah ya yi nasara, ya dace, ya kuma ci riba. Wanda kuma ya saba wa Allah, ya ƙi bin tafarkin Allah subhanahu wataala, ya taɓe, ya yi asara. Allah ta'ala ya ji kan dakta, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya tabbatar da diga-digan mu akan abin da yake shine daidai kuma ya daidai.